Ina musulman cikin garin Jos? Ina Kirista na cikin garin Jos? Ina musulman jihar Filato? Ina Kirista na jihar Filato? Ku zo ku ji gaskiyar magana daga bakin mahalicinmu, wato Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta bakin Sheikh Muhammad Awwal Zaria. Ku tsaya ku ji, idan har muka bi wannan maganar, wallahi babu mu ba a ƙara tashin hankali a jihar Filato. Allah ya sa mu dace, ku saurara ku ji.
Yanzu misali, tsakanin musulmi da kiristoci, ai akwai abubuwa da yawa da an sani gaskiya ne, amma ba za a faɗa ba. Ayan nan da Allah ke magana, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Lallai Allah ya ce za ka sami waɗanda suka fi ƙin musulmi su ne Yahudawa da mushrikan Larabawa. Ya ce amma ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Wanda kuma suka fi son musulmi su ne Kiristoci. Wannan ayar sai ga ana ta mata wani kanikanci, shi da Allah ya faɗa. Kuma wannan ayar ba ta da canji a kai. Ya sanya jiya da na ji abin da ke faruwa a Plateau, Jos. Wallahi malam Yakubu na ya ɓaci a kai. Na damu matuƙa. Har yanzu wai mutanenmu na arewa da musulman da kiristoci mun kasa gane ana yin haka don a ciyar da mu baya ne. Ana haddasa mana rikici ne. Wallahi duk kiristan da zai zo ya kashe musulmi, ƙarya yake, ba kiristan ƙwarai ba ne. Duk kiristan da zai tara musulmi ya kashe shi kawai dan wai yana musulmi, wallahi ƙarya yake, ba kiristan ƙwarai ba ne. Kuma Jos ɗin nan da suke magana fa akai, malamu, daga baki ɗaya ita Jos ɗin da Fulanin da su Birom ɗin, babu wanda shine ainihin mutumin Jos. Babu. Ainihin garin Jos ɗin, lokacin Sarkin Bauchi Muhammadu Mu'allayidi, 1902, shi bai ma shekara yana sarauta ba. Lokacin shi ne ya nemi Sarkin Zazzau na lokacin, Malam Muhammadu Lawal Kwasau, ya ba shi garin Jos gaba ɗaya. Lokacin kai ba gari ba, lokacin tana fili dai kawai za a ce ya ba shi wannan yankin, yana so ya ringa kawo dabbobi waɗanda aka samu annoba na dabbobi a Bauchi, a ringa ɗauko su ana kawo su nan ana jinyar su. Dalilin kenan 1902 aka yi wannan. Ita kanta masarautar Jos sai 1947 aka fara masarautar Jos. 47 ne ko? Ina ganin kamar 47 ne aka fara ita masarautar Jos. Ramfam yayi, Kwamfat yayi, Dumfam yayi ko? Sannan sai wannan Bubakin. Dukkansu da Fulani da su Birom ba wanda ke da Jos. Ainihin Jos akwai wani Richard S. Pitman, wani mutumin America ne. Ya kafa wata cibiya wanda ya kira ta da suna Ethnologue. Ethnologue, Enthlogue, Ethnologue sunanta kenan. Headquarter ta yana Dallas a America. A 1951 aka kafa wannan cibiyar. To ita wannan cibiyar ita ce wadda a duniya yanzu an yi itifaki ita ce the most comprehensive catalog of language. In dai tattara asalin yare ne da tarihin yaruka a duniya, to babu cibiyar da ta kai wannan cibiyar. A research ɗin da ya yi shine mutanen Nok a nan jihar Kaduna, a kusa da Jama'a, kusa da Kafancan, su ne waɗanda suka fara zama a garin Jos. Baba Bisa ka tana wani wanda ya mana vice principal a Alhuda da Abba Nok. Su ne ainihin mutanen da suka kafa garin Jos, suka fara zama a garin Jos. Wurin 1800 da ko huɗu ko da wani abu. Suna nan 1940 da ina ganin ko da biyar ko da shida ko da bakwai wuraren nan. Sarkin Bauchi Yakubu ya yi niyyar ya zo Zazzau. Zai zo Zazzau, saboda haka sai suka ɗauka kamar ya kashi za a yi, sai suka gudu. Sarkin Zazzau Muhammadu Sani lokacin shi kuma yakan, da yake mai dukiya ne sosai, yakan aika ma da Sarkin Bauchi kyaututtuka. To sai suka ga kamar dai ana so a musu wani dabara ne ko a yaƙe su ko wani abu, sai suka tashi suka koma inda suka koma yanzu. To kaga kenan in za a ce wake da gari, za a iya cewa mutanen Bauchi ne, domin Jarawa su suka daɗe suna zaune a gurin. Amma waɗanda suka fara first settlers na gurin mutanen Nok ne suka fara zama. Amma haka nan kawai an zo an lalata garin Jos. Lokacin da ake bayan an ƙara yaƙi wurin 1969 ko gab da ƙara yaƙi, sai sarkin Jos na lokacin Ramfam sai ya rasu. Janar Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa, sai ya ce to ya kamata za a canza ma garin suna daga Jos a mai da shi sunan shi wannan sarkin Jos na farko, shi Ramfam. Ana cikin shirin haka, to da yake lokacin abu yayi yawa, ga yaƙi, ga wannan, ga wannan, ga wannan, sai shi Ibrahim ya zo. Sai Ibrahim ya zo, sai ji labari an ce za a canza ma Jos, ana so a mai da sunan sarkin Jos. Sai ya ce a bar wannan sunan. Sai ya ce ai Jos ɗin jimun wawun sinun, ai sunan Allah ne mai ƙarfi. Jabbarun wasattarun. Ya ce ai wannan sunan Allah ne mai ƙarfi, a bashi a haka. Saboda haka aka sami a lokacin Professor Ishaya Audu, makocinmu ne ta can baya, ya yi shugaban ABU. Shi kuma sai ya ce to kuma wannan sunan a turance ana iya kiran Jos ɗin da Jesus A Wase Biyu, ma'ana Jos kenan. So da aka sai aka ci, to ga magana da shi Ibrahim yayi, ga magana da Professor Ishaya Audu yayi, ai to shikenan kawai bari a batta a matsayin garin Jos, ya ci gaba da zama a garin Jos ɗin, ka a canza mishi suna. To amma yanzu a ce yau garin Jos ba zaman lafiya, yau fari gobe tsumma, yau a kashe mutane, gobe a kashe mutane. Wallahi duk wani Kirista da yake garin Jos da yake kashe musulmi, wallahi ba kiristan ƙwarai ba ne. Haka nan duk wani musulmi da za a haɗa kai da shi a tada fitina, wallahi shi ma musulmin ƙwarai ba ne. Kuma ya kamata gwamnati ta san wannan abu, ya kamata abin da za a yi iya ƙoƙari a abin da za a yi da wuri. Kalmar Jos ɗin ma, malam, kuma ka san asalinta? Ai daga mutanen Izere ne. Wata kabila ne, akwai su a wurin Congo, akwai wasu su a nan Najeriya, ba su da yawa. Ana kiransa da suna Ames a wani ɓangaren na yare. Ainihi Jos Gosh ne, sai aka mai da shi Jos a harshen su. Saboda haka ba abin da za a yi banda zaman lafiya. Amma kuma gwamnati da laifinta dan ta kyala ana abin da bai kamata ba. Duk wanda aka kama yayi laifi, ya kamata a mai hukunci. Allah ya dace da mu.
Tabbas Allah ya yi gaskiya. Inda Kirista zai tsaya matsayin shi na Kirista, ya karanta Bible, littafi mai tsarki, ya yi aiki da shi, wallahi ba za a samu tashin hankali a duniya ba, ba ma maganar Najeriya ba ko kuma jihar Filato ko cikin garin Jos. Haka inda musulmi zai tsaya a matsayin shi na musulmi, ya karanta Alƙur'ani, kar ya ji tsalle-tsalle, ya tsaya a cikin doka ta musulunci ta Alƙur'ani, abin da Allah ya faɗa, wallahi da ba za a tashi hankali tsakanin musulmi da kowane addini ba a duniya. Amma sai ka ga mutum yana kirarin cewa shi musulmi ne, amma ya jingina karantarwar musulunci, ya bar karantarwa ta Alƙur'ani, ya ɗauko son zuciya, ya shiga cikin wannan riga ta musulunci, ya je yana zalunci da shi. Wallahi ba musulmi ba ne, arne ne. Haka ga wai Kirista wanda yake cewa yana bin littafi mai tsarki, yana koyi da Yesu Almasihu, amma zai ajiye karantarwar Bible, ya ɗauko son zuciya, ya ɗauko ra'ayinsa, ya zo yana aiki da shi, yana ta'addanci da shi. Wallahi ba Kirista ba ne, kafiri ne, arne ne. Dan haka a matsayinka na musulmi, ka tsaya a matsayinka na musulmi, ka koyi da da'awa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi riko da abin da ya zo da shi, kuma ka yi aiki da abin da ya zo da shi. Haka a matsayinka na Kirista, ka tsaya a matsayinka na Kirista, ka yi koyi da abin da littafi mai tsarki ya karantar, wallahi ba za mu samu tashin hankali ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara haɗa kan musulmai da Kirista. Allah ya ƙara zamar da mu lafiya a jihar Filato. Allah ya ƙara zamar da mu lafiya a cikin garin Jos. Wallahi duk wa'ancan da suke fitowa suna wasu maganganu tsakanin musulmai da Kirista akan tashin hankali a jihar Filato ko kuma cikin garin Jos, wallahi ba su san mai tashin hankali ba ne. Idan ma sun sani, sun manta. Mu abin da muka fuskanta, abin da muka gani a cikin garin Jos, ba ma fata Ubangiji Allah ya maimaita mana. Ba ma fatan wasu garin ma wallahi su fuskanci tashin hankali da koma baya da fitina da abin da muka gani a cikin garin Jos. Allah ya sa mu dace. Duk mai neman rigima, Ubangiji Allah ka mayar mai da shi kansa. Allah ka haɗa shi rigima da rayuwarsa. Allah ka haɗa shi bala'i da kansa. Duk waɗanda suke tada mana hankali a cikin garin Jos ko jihar Plateau, Ubangiji Allah ka tsine musu albarka. Allah ka haɗa su rigima da rayuwarsu. Allah kar ka ba su ikon zaman lafiya. Allah ka haɗa su rigima da numfashinsu, su ta rigima da numfashin da suke tsaka. Allah ya sa mu dace.